Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan dai ana biye da mu, an ji cewa tuni Huraisur Marwas ya shafi tsohon Hamzalu da gefen fuka-fukansa, kuma take faɗi ƙasa ya suma. Ganin haka sai Uzaifa ya daka Huraisur Marwas tsawa, ya ce, shin baka yi tunani ba ne har da za ka yi gaggawa sumar da wannan ayin da tsautsayi da tuni ya mutu? Tsohon na ai shine jagoranmu. Kuma ya ce masa, ta ya za mu iya zuwa wuri biyu har mu shiga ciki kai tsaye ba tare da mun fuskanci wata matsala ba? To nan muka dakata a wancan shirin, kuma za mu ci gaba. Ko da jin wannan batu sai jikin aljani Huraisul Marwas ya sanyi, kuma ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani da nazari. Daga can sai ya dubi Uzaifa ya ce, kai min afuwa, hakika na ya kuskure, amma zuba ido ka gani, yanzu nan zan gyara kuskure na. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Horaisul Marwas ya je ɗebo ruwa ya watsa tsohon Humzalu. Nan take Humzalu ya farfaɗo a firgice. Ko da Humzalu ya dawo cikin hayyacinsa kuma ya arba da su Uzaifa, sai idanunsa suka zazzaro, ya dube su cikin razana ya ce, me kuka yi min ne? Menene ya faru gare ni? Horaisul Marwas ya ce, babu abin da muka yi maka face mun ɗanɗana maka ɗacin mutuwa. Kafin kuma mu tura ka inda ba a dawowa, muna so yanzu ka amsa mana tambayar da za mu yi maka. Idan kai mana gardama sai na cikin kabari ya fi ka kwanci hankali. Ko da jin wannan batu sai tsoho Humzalu ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya a karo na biyu. Ya ce, ainihin zuciya ta ƙeƙashe take, ba ta jin tsoron abokan gaba. Idan za ku riƙa yankan naman jikina da guntu-guntu, ba zan sanar da ku komai ba, sai dai ku kashe ni. Ina so ku sani cewa na tsani musulmi da musulunci, na haka zan iya bayar da raina fansa domin rufe asirin sarkinmu da jama'anmu. Kafin Humzalu ya gama rufe bakinsa, tuni aljani Huraisul Marwas ya shaƙi wuyansa da 'yan yatsu biyu, ya tsoma kansa a cikin wannan kwatanniya wacce ke cike da ruwa. Sai gashi Humzalu yana ta wutsul-wutsul da hannayensa da kuma ƙafafunsa sakamakon ɗaukewar numfashinsa, har sai da ya kusan suma. Sannan ya ɗago da kansa sama, sai gashi idanun Humzalu sun kaɗa sun yi jawur kamar an gasa ɗan buda a wuta. Huraisul Marwas ya dube shi ce, muna so kai mana jagora zuwa inda kurkukun garin nan yake domin ka shigar da mu har ciki mu ga lahira. Ko da jin haka sai tsohon Humzalu ya sake bushewa da dariya karo na uku, sannan ya murtuke fuska ya ce, ai ko me za ku yi min ba zan bi wannan umarni naku ba. Abu mafi sauƙi a gare ku kawai shine ku kashe ni ku kama gaban ku, tunda ba za ku taɓa samun haɗin kaina ba. Kafin tsohon Humzalu ya gama rufe bakinsa, tuna aljani Horaisul Marwas ya sake danna kansa cikin wannan kwatanniyar ruwa, sai da ya sumar da shi sau bakwai har ya zama na cewa shi kansa Uzaifa ya ji tausayin Humzalu, kamar ya hana Horaisul Marwas yi masa azabar, amma sai dake. Bayan Humzalu ya suma sau bakwai, sai Horaisul Marwas ya sake maimaita masa waɗannan tambayoyi guda uku. Bisa mamaki sai suka ji Humzalu ya sake bushewa da dariya, sannan ya ce, ai na gama magana, azaba ku ba za ta sa na sanar da ku komai ba, gara kawai ku kashe ni ku huta da takaici. Da jin haka sai Huraisul Marwas ya masa murmushin mugunta ya ce, ni da kai yau zan ga wanda ya fi wani taurin kai da dakakke zuciya. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Huraisul Marwas ya ci gaba da yi wa tsohon Humzalu azaba iri-iri har kala 100 ba ɗaya. Saboda tausayinsa ma sai da Uzaifa ya zuban masa da hawaye, domin tun Humzalu na iya yin ihu da kuka har ya zama na cewa ya kasa. Ko da Uzaifa ya ga cewa Huraisul Marwas ba shi da niyyar daina yi masa azaba, kuma a koyaushe azabar za ta iya zama ajalinsa, sai daka Huraisul Marwas tsawa ya ce ya ƙyale shi. Huraisul Marwas ya jifa da Humzalu tamkar ya da mushe, domin ko motsi ba ya iya yi face numfashi sama-sama da ƙyar. Sannan ya dubi Uzaifa a fusace ce, to yanzu ka ce a ƙyale shi, ta yaya kenan buƙatar mu za ta biya? Uzaifa ya ja dogon numfashi ya ce, ai aikin gaggawa yana daga shedan, mu ba a sannu da yarda Allah za mu samu nasara. Yanzu dai ka bani lokaci, daga nan zuwa dare ko wayewar gari za mu samu mafita. Ko da gama faɗin hakan sai Uzaifa ya je sake watsa tsohon Humzalu ruwa ya dawo cikin hayyacinsa. Sannan ya tashe shi zaune ya ba shi ruwan ya dinga kwankwaɗa har sai da ya shanye tulu guda, sannan hankalinsa ya dawo jikinsa sosai. Kawai sai ya ƙura Uzaifa idanu ya nemi masa wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya.
Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya kama zubar da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Uzaifa da Huraisul Marwas mamaki kenan, domin duk tsananin azabar da ya sha ɗazu, ya ta ihu da kuka, ban sa shi ya zubar da hawaye ba, sai yanzu a karan banza. Ko daga na haka sai Uzaifa ya gano wani abu, amma sai ya shiru bai ce komai ba, kuma bai yi komai ba. Uzaifa ya miƙe tsaye ya shiga cikin ɗakin dafa abinci. Ya shiga dube-dube bai ga abinci ba, sai 'ya'yan itatuwa kala uku, lemon ɓawo, ayaba da ɓaure. Ya ɗebo su a cikin farantai biyu, ya ajiye faranti guda a gaban tsohon Humzalu. Sannan shi ma ya zauna dab da Humzalu suna fuskantar juna, ya fara cin 'ya'yan itatuwan. Shi ko aljani Huraisal Marwas sai ya fice daga cikin ɗakin gaba ɗaya saboda fushi, domin gani yake kawai Uzaifa ya ɓata masa aiki. Babu yadda za a yi su san a inda kurkukun yake, wato inda aka tsare 'yan uwansu da kuma gidan gonar sarki inda aka ɓoye Luhaira. Uzaifa ya ci gaba da cin 'ya'yan itatuwa yana sa ta kallon Humzalu, sai ga har yanzu kansa a sunkuye yake yana ta zubar da hawaye, ko kallon farantin da ke gabansa bai yi ba. Uzaifa ya gyara murya ya ce, na sani cewa wannan hawaye da kake zubarwa ba na wahala ba ne. Hawaye ne na takaicin abin da ka rasa, wanda ko shakka ba na yi yanzu ba ka tare da shi. Ko da jin wannan batu sai tsoho Humzalu ya ɗago kai da sauri ya dubi Uzaifa cikin tsananin mamaki, sannan ya buɗi baki da kyar ce, ya aka yi kasan abin da ke damuna? Uzaifa ya murmushi ce, ai sau tariya idan mutum yakan karanta zuciyar bil'adama. Irin kallon da kai mun ɗazu da kuma hawayen da na ga ya zubo maka shine ya tabbatar min da cewa ka rasa masoyi, walau mata ko ɗa ko mahaifi. Gaya min gaskiya, wa ka rasa? Shin yana nan a raye ko kuwa bar duniya? Humzali ya ajiye zuciya kuma ya shiru kamar ba zai ce komai ba. Sannan ya ce, ya kai wannan jarumi kuma ɗan sarki, na sani cewa kai ne Uzaifa ɗan uwan Ukasha, kuma a yau na yi mamakin wani al'amari dangane da halayyarka a matsayinka na ma'abocin addinin Musulunci, wanda muke kallon ku da marasa tausayi da adalci. Amma sai gashi na ga ka zubar da hawaye a dalilin tausayina da kai. To zan gaya maka komai. Yau shekara ta 11 kenan ɗana guda ɗaya tilo a duniya yawa sarki Sha'aran laifi, kuma ba wani babban laifi yayi ba. Amma sai aka zo aka tafi da shi a wata safiya. Har abada ba zan manta da wannan rana ba, domin muna zaune da shi ne kawai sai na ga dakarun sarki sun banko mana sun kama shi, suka rufe shi da duka. Na miƙe da sauri na rukunkume shi ina tambayar su ko lafiya. Ko saurare na basi ba, suka bankare shi da ƙarfin tsiya daga cikin ƙirjina, suka tafi da shi yana ihu yana cewa na cece shi. Ni kuma ina kuka ina roƙon su ƙyale shi. A haka suka raba mu suka tafi da shi, suka banna tsaye cikin tsananin baƙin ciki da kuka da takaici. Bayan tafiyar dakarun da ɗana Kusheru, sai na shirya cikin hanzari na tafi zuwa fadar sarki a gigice. Da isa ta cikin fada na faɗi gaban sarki Sha'aran ina kuka game da nema ɗana afuwa a bisa laifin da ya aikata, duk da ban san irin laifin da ya aikata ba. Nan take sarki Sha'aran ya daka min tsawa sannan ya ce, ya kai Humzalu, babban hadimin mu, kai sani cewa ɗanka Kusheru ya yi mana laifi wanda ba za mu iya yafe masa ba. Dole ne mu masa hukuncin horo mai tsanani. Laifin da ya mana shine a jiya da yammaci ya ga fuskar matata ta gobe, wato Luhaira, sarauniyar mata ta wannan zamani. Ka sani cewa tunda na kawo Luhaira sa'a da take yarinya karama na ɓoye ta a cikin gidan gona ta, ya zama na cewa babu wanda ya sake ganin fuskarta har ta girma ta zama budurwa. Ɗanka Kusheru shine mai kula da lambun da take shaƙatawa, kuma shine kaɗai mutumin da ya samu damar ganawa da ita a kullum da yamma sau ɗaya. A kullum ɗin kuwa idanunta kaɗai yake gani, kuma ba su taɓa yi wa juna magana ba, domin na kafa doka mai tsanani akan hakan. Tsawon shekaru 14 suna tare, Kusheru bai karya wannan doka ba. Amma sai gashi ajiyar Luhaira ta tuntuɓe a gabansa ta faɗi ƙasa. Sai ya manta da dokar da muka sanya a tsakaninsu, ya ruga da gudu ya kama kafaɗinta da nufin ya tashe ta tsaye. A dalilin haka ne mayafin da ta rufe fuskar ta ya cire, suka yi arba da fuskokin juna. A daidai wannan lokaci ne dakarun da ke tsaron gidan gonar suka rugo zuwa cikin lambun, suka ga abin da ke faruwa tsakaninsu. Kaga kenan ɗanka Kusheru ya riga ni taɓa jikin amaryar da zan aura, sannan ya riga ni ganin kyakkyawar fuskarta a lokacin da ta cika mace, domin ni ma rabon da na ga fuskarta Tun tana da shekaru 7 a duniya. Yanzu haka tuni na sa a yanke hannayen Kusheru, kuma an tsiyayar da ruwan idanuwansa biyu, yadda har abada ba zai iya taɓa komai ba, kuma ba zai sake ganin komai ba. Wannan shine hukuncin da ya daidai da laifin da ya aikata. Yanzu haka tuni na sa a yanke hannayen Kusheru, kuma a tsiyayar da ruwan idanuwansa biyu, yadda har abada ba zai iya taɓa komai ba, kuma ba zai sake ganin komai ba. Wannan shine hukuncin da ya daidai da laifin da ya aikata. Ko da sarki Sha'aran ya zo na zancensa, sai na kwarara uban ihu, kuma na fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Na dinga roƙon sarki ina cewa ni ma ya sa a kashe ni kawai na huta da takaicin abin da ya samu ɗana. Ko da jin haka sai sarki Sha'aran ya bushe da dariyar mugunta ya ce, ba za a kashe ka ba, kuma ba za ka sake ganin ɗanka ba sai a ranar da na auri Luhaira. Dole ne ka ci gaba da yi mana hidima kamar yadda ka saba. Idan kuma aka samu akasin hakan, to lalle ni da kaina zan kawo maka kan ɗanka cikin buhu. Daga wannan rana kawo yanzu da nake baka wannan labari, ban sake ganin ɗana Kusheru ba, kuma ban san inda aka tsare shi ba. Abinda na sani kawai shine an ɗauke shi daga gidan gonar sarki inda yake kula da lambun shakata na Luhaira. Duk sa'ad da naga saurayi kyakkyawa sai na tuno da Kusheru. Shi yasa ɗazu da na ƙura maka idanu na tuno da shi har hawaye ya zubo min. Yanzu ta ya kake tsammanin zan ba ku haɗin kai bisa abin da kuka zo yi? Alhalin na san cewa idan sarki ya san cewa ni ne ta taimake ku, sai ya sare kan ɗana. Sa'ad da tsoho Humzalu ya zo na zancensa, sai Uzaifa ya kamu da tsananin tausayinsa. Har hawa ya sake su fito masa, ya dubi Humzalu a cikin nutsuwa ya ce, haƙiƙa wannan sarki naku ya cika azzalumi mara tausayi. Yanzu na san ka tsaya kai tunani ka fahimci halin da kuke ciki kai da ɗanka. Da farko dai kaga kai ka tsufa, domin shekarunka aƙalla sun haura 80. Ba lalle bane nan gaba ka maimaita ko da rabin shekarunka ne a duniya. Gashi ba ka da kowa dangi da ya rage maka face ɗanka Kusheru. Yanzu Kusheru ba shi da idanu kuma ba shi da hannaye. Wannan sauran jin daɗi duniya ne a gare shi. Hakika sarki Sha'aran ya gama tauye rayuwarka da ta ɗanka, kuma a cikin bautarsa za ku mutu tare da baƙin cikin abin da ya muku. Shin sarki masoyi ne a gare ku ko kuma maƙi ne? Ko da jin waɗannan tambayoyi sai tsoho Humzala ya fashe da kuka yana mai cewa, hakika ba da wani maƙi a duniya wanda ya fi sarki Sha'aran. Uzaifa ya ce, yawa madalla da ka fahimci haka. Yanzu tun da kai da kanka ka san cewa sarki Sha'aran babban maƙiyinka ne, to me yasa ba za ka taimaka maƙiyansa ba su samu nasarar kawar da shi? Me yasa ba ka tunanin samun tsira daga mulkinsa na zalunci? Me yasa ba ka auna addininmu da naku ka fahimci cewa addininmu shine na gaskiya, tunda bai yarda da zalunci ba, kuma komai matsayin mutum idan ya aikata barna ko rashin gaskiya sai a hukunta shi? Na bai baka misali cewar a doka addininmu ko da sarki Sha'aran ne aka kama shi da laifin yin sata, to fa sai an yanke masa hannu kuma a gaban talakansa. Ko da jin wannan batu sai tsoho Mzalu ya cika da tsananin mamaki ya ce, yanzu dama haka wannan addini naku yake? Uzaifa ya gyaɗa kai cikin murmushi ya ce, ai mu addinin mu addini ne na salama, wanda baya bambanta mai mulki da talaka, attajiri da fakiri, malami da almajiri, bawa da mai gidansa, dukkaninsu ɗaya ne, babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Ya kai Humzalu, ka ba mu haɗin kai mu kawar da wannan baƙin mulki na zalunci da kafirci wanda aka daɗe ana shukawa a wannan babban birni naku. Mu kawo muku sauyi na aminci da adalci domin rayuwarku ko da bayan kuma ta inganta. Lokacin da Uzaifa ya zo na zancensa, sai jikin tsohon Humzalu ya sanyi, ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya faɗa kogin tunani. Jim kaɗan sai ga hawa yana ta kwarara bisa kan kumatunsa. Cikin tsananin nadama ya dubi Uzaifa ya ce, haƙiƙa ban taɓa jin ƙaunar wannan addini naku ba a cikin rayuwata sai yanzu. Tabbas na gamsu cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya, kuma ko yanzu take a shirye nake na karɓe shi. Da jin wannan batu sai Uzaifa ya kamu da tsananin farin ciki. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Uzaifa ya biya Humzalu kalmar shahada ya maimaita. Kawai sai suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. Humzalu ya janye jikinsa daga cikin na Uzaifa ya fuskance shi a lokacin da idanuwansa suka ciko da ƙwalla ya ce, ya kai Uzaifa, kai sani cewa yanzu da na karɓi wannan addini mai daraja sai na ji kamar an yaya min dukkan baƙin cikin rayuwata. Haka nan na ji an yaya min kaɗaici na rashin ganin ɗana Kusheru.
Na ji a jikina cewa ina da sauran 'yan uwa a duniya, ban kasance maraya ba wanda ba shi da kowa. Ko da jin wannan batu sai Uzaifa ya sake rungume tsohon Humzalu cikin murna ya ce, tabbas zancen ka dutse ne, domin kowane musulmi ɗan uwan musulmi ne, babu bambancin yare ko kalar fata a ko ina cikin duniya. Dole ne musulmi ya ƙaunaci ɗan uwansa musulmi, kuma dole ne ya taimake shi a duk irin halin da ya gan shi na wuya ko ƙaƙanika yi. Da sannu zan koyar da kai yadda ake bautar Ubangijin Musulunci tun daga yau ɗin nan. Yanzu ya kake ganin za mu tunkari kurkukun garin nan don ceto rayuwar 'yan uwanmu da aka tsare, da kuma yadda za mu je gidan gonar Sarki Sha'aran mu ɗauko Lahaira? Sa'ad da tsohon Humzalu ya ji waɗannan tambayoyi guda biyu, sai ya ajiye zuciya, ya kawo gorin numfashi ya ajiye, sannan ya ce, ya kai wannan ɗan sarki, kai sani cewa shiga cikin kurkukun ƙasar nan daidai yake da mutum ya sayi ajalinsa da kuɗinsa, domin matakan tsaron da ke cikinsa sun wuce dukkan tunaninka da hangenka. Ina mai sanar da kai cewa musamman Sarki Sha'aran ya je ya gayyato dakarun haya daga manyan ƙasashen da ke wannan nahiya tamu, kimanin su 300,000, ya baza su a cikin kurkukun ko ina da ina suna gadi. Su dai waɗannan dakaru an ba su horon yaƙi na musamman, irin wanda sauran mayaƙan duniya ba su da shi, domin suna iya shafe sa'a 24 suna yaƙi ba tare da sun gaji ba, kuma suna da tsananin zafin nama, juriya da jarumtaka ta ban al'ajabi. Baya ga waɗannan mazajen dakaru, akwai waɗansu masifaffun karnuka guda 300 waɗanda girmansu ya kai na bajimin sa. Suna da azababban gudu kuma suna da ƙarfin tsiya. Ko da ƙirji suka bangaji mutum, sai dai ka ga ya baje a ƙasa ya kasa tashi. Idan ku suka sa fiƙar bakinsu suka gatsa jikin mutum, hatta ƙashinsa sai ya rugurguje. Banda waɗannan karnuka kuma akwai waɗansu zakakuran mayaƙan aljanu, su ma su 300 ne. Su dai waɗannan aljanu ba sa jin sara ko suka, kuma idan za su shekara suna yaƙi ba za su gaji ba, kuma ba za su buƙaci abinci ko abin sha ba. Dole sai mutum ya ratsa ta cikin waɗannan halittu rukuni uku sannan zai isa inda aka ajiye 'yan uwanku. A can ɓangaren gidan gonar sarki kuwa, a iya rayuwata ban taɓa wuce farfajiyar farko ba, inda lambun shaƙatawar Luhaira yake, wato inda ɗana Kushir yake ciki. Ni dai a sani na akwai ƙaton gida a cikin gidan gonar wanda girmansa ya kai na gidan sarautar Sarki Sha'aran, kuma yana da waje-waje, ɗakuna barkatai ban san adadi ba, kuma kowace kusurwa da ke cikin gidan akwai dakarun tsaro a tsaitsaye. Ita kanta Lahira duk sa'ad da za ta fito daga cikin gidanta sai kuyangi 40 sun take mata baya game da dakaru 100 don tabbatar da tsaron lafiyarta. Sa'ad da Humzalu ya zo na zancensa, sai Uzaifa ya ajiye zuciya sannan ya ce, ya kai ɗan uwana, kai sani cewa mu ba mu dogara da ƙarfinmu ko iyawanmu ba, da Allah muka dogara, domin mun san cewa shi kaɗai ne zai iya ba mu sa'a da nasara bisa wannan gagarumin aiki da muka zo aiwatarwa. Lalle a gobe da safe nake son kai mana rakiya zuwa can kurkukun. Idan har muka samu nasarar ceto rayuwar 'yan uwanmu, kashe gari kuma sai ka raka mu zuwa can gidan gonar sarki. Yanzu zan koya maka yadda ake yin wankan tsarki, alwala da sallah. Don haka sai ka nutsu da kyau ka saurare ni. Bayan ka yi waɗannan ayyuka a aikace, sai mu gabatar da sallar magariba, domin na ga lokacin ta ya gabato. Nan take kuwa Uzaifa ya koya tsohon Humzala abubuwan da ya lissafa, sannan suka yi alwala suka tayar da sallah. A daidai wannan lokaci ne aljani Horaisul Marwas ya dawo cikin ɗakin. Ko da ya shigo ya iske tsohon Humzalu yana yin sallah tare da Uzaifa, sai ya cika da tsananin al'ajabi, ya kasa koda motsa ɗan yatsan hannunsa kuwa, tamkar gunki aka ajiye a wajen. Bayan Uzaifa da tsohon Humzalu sun idar da sallah, sai Uzaifa ya waigo baya ya arba da Horaisul Marwas a zaune ƙiƙam ya wangame baki yana kallon su kawai. Ko daga nan haka sai Uzaifa ya fahimci halin da Huraisul Marwas ke ciki, sai ya girgiza shi kamar Huraisul Marwas ya farka daga barci mai nauyi, haka ya firgigi kuma ya rusuna gaban Uzaifa yana mai cewa, ya aka yi wannan mutumin ya karɓa addininmu? Wadda jin wannan tambaya sai Uzaifa ya murmushi ya ce, ai dama komai na duniya rabo ne. Wani zai iya kasancewa kafiri a farkon rayuwarsa, amma a ƙarshe ya zama musulmi ko da ku saura daƙiƙa ɗaya mutu. Wani kuma zai iya kasancewa musulmi a farkon rayuwarsa, amma a ƙarshe idan ba shi da rabo sai ya zama kafiri ko da ku saura daƙiƙa ɗaya ne ta rage masa a duniya.
Tabbas Humzalu yana daga cikin masu rabo a wannan lokaci. Ina mai farin cikin sanar da kai cewa daga yanzu Humzalu ya zama ɗan uwanmu kuma ya amince taimaka mana bisa abin da ke gabanmu, kuma a gobe za mu ci gaba da gabatar da wannan al'amari. Ko da jin wannan al'amari sai aljani Huraisul Marwas ya cika da tsananin farin ciki, ya miƙa Humzalu hannunsa da nufin su gaisa. Humzalu ya noƙe hannunsa sakamakon ganin girman hannun tamkar an shimfiɗe ƙaton dutse a ƙasa. Kuma ya tuno da irin mummuna azabar da ya masa a baya da hannun. Ko daga nan abin da ya faru sai Uzaifa ya murmushi ya ce, ya kai Humzalu, ka kwantar da hankalinka. Ka sani cewa har abada Huraisul Marwas ba zai sake cutar da kai ba, domin yanzu kun zama 'yan uwan juna. Ko da jin haka sai tsohon Humzalu ya saki murmushi ya miƙa Huraisul Marwas hannunsa suka gaisa ba tare da fargaba komai ba. Kashe gari kuwa bayan su Uzaifa sun idar da sallah su uku a cikin gidan tsohon Humzalu, sai suka yi addu'a suna masu neman taimakon Allah bisa gagarumin jihadin da za su fita na tunkara kurkukun ƙasar. Ko da suka hattama addu'ar sai suka shiga kimtsa kansu da ɗamara, suna zuba makamai iri-iri a jikinsu. Bayan sun gama kintsawa sai duk suka lulluɓe jikinsu tsaf yadda babu mai ganin makaman da ke jikinsu. A sannan ne Humzalu ya dubi Uzaifa da Huraisul Marwas ya ce, to fa shi yaƙi ɗan zamba ne, dole sai da dabaru ake samun nasararsa. Yanzu daga nan ƙofar gidana zuwa can inda kurkukun yake tafiya ce ta aƙalla sa'a 4.5, kuma idan ba mai hikima ba zuwa can ɗin zai iya gagarar mu, domin akan hanyar akwai dakaru tsibi-tsibi masu bincike. Abin da za mu yi shine, tunda ni na kasance fitaccen badakaran sarki, za mu sanya Uzaifa sarƙa mu ɗaure shi kamar mun kamo mai laifi ne mu ta sakiyarsa gaba. Kai kuma Huraisul Marwas za ka yi ɓadda bami, ka yi shiga irin ta mugayen aljanu kamar kai ne ka kamo Uzaifa, ka kashi gare ni. Ya zama na cewa muna ƙoƙarin kai shi can kurkuku ne a ajiye shi kafin sarki Sha'aran ya dawo a yanke masa hukunci. In dai muka yi haka tabbas za mu samu nasarar shiga har cikin kurkukun lafiya ƙalau salin alin. Ko da jin wannan batu sai Uzaifa da Huraisul Marwas suka cika da matuƙar murna, domin sun ji a jikinsu cewar lalle wannan dabara za ta yi aiki. Nan take tsohon Humzalu ya je ya ɗebo waɗansu manyan sarƙoƙi irin waɗanda ake amfani da su a kurkukun ƙasar, ya ɗora Uzaifa ƙafafunsa da hannayensa. Sannan suka fita daga cikin turakar tasa suka nufi cikin harabar gidan inda bargar dawakai take. Da zuwa sai Humzalu ya kwanto wani garjejen ƙaton doki ya zo da shi. Ya dubi Huraisul Marwas ya ce, maza ka ɗora Uzaifa akan wannan doki, ni kuma sai na hau bayanka na zauna mu sa shi a gaba har zuwa can kurkukun. Ba tare da gardama komai ba Huraisul Marwas ya ɗora Uzaifa akan dokin, sannan ya rankwafa bayan Humzali ya hau ya zauna, sannan ya cafo akalar dokin da Uzaifa ke kai ya zunguri cikin Huraisul Marwas ya ci gaba da tafiya ƙas bisa ƙafafunsa, maimakon ya buɗe fuka-fukansa ya sama. Tunda suka fara wannan tafiya cikin birnin Shimbul suka zama ababen kallo, domin duk inda suka gifta sai su ga ana ta kallon su. Hakika in ba dan albarkacin an gansu tare da Humzali ba, da ko shakka babu za a iya rufe su da duka a musu rubdugu. Lokacin da suka iso matsaya ta farko inda dandazon dakarun yaƙi ke tsaye a bakin wata ƙofa da za a shiga wata unguwa, sai zuciyar Uzaifa da ta aljani Huraisul Marwas ta buga da ƙarfi suka razana a cikin ransu sakamakon ganin kwarjinin dakarun da ke wajen. Su dai waɗannan dakaru sun kasance mutane da aljanu manya-manya masu ƙiran mutanen farko, domin girman su ya wuce misali. Shi kansa aljani Huraisul Marwas duk iyakar yawon da ya yi a duniya bai taɓa ganin aljanu masu girma ba irin waɗannan, domin ɗan autan cikinsu ma zai iya kife shi da tafin hannunsa guda ya rufe shi ruf yadda ba za a iya ganinsa ba. A nan za mu sa aya sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Kun saurari waɗannan labarai daga littafin nan Dakarun Musulunci na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.